أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Mun fara tafsirin suratul Zariyat, za mu tashi aya ta 10, kutilal kharrasun. Wannan ba shine farkon magana ba, yana ɗamfare da abin da ke baya ne. A baya wasu ma'izatul hubuk innakum lafi qawlin mukhtalif yufaku anhu man ufik. Bayan rantsuwa da sama ma'abuciyan hanyoyi ko ban al'ajabi, Allah ya ce kuna cikin zantuka mabambanta wanda ake karkatar da wanda ake karkatarwa da shi. Wato an kirkiro ƙarya ana sarrafar da mutane da wannan ƙaryan gabarin gaskiya. Anan muka tsaya. To sai Allah ya ce qutilal kharrasun, an tsine ma makaryata. Tunda an magana kan masu kirkiro ƙarya don su karkatar da mutane gabarin bin gaskiya, sai aka ce to su waɗannan masu yi wannan aikin to tsinannu ne. Da kalman kutila da kharrasu, na farko kharrasun shi ma an da za a ce affakun yayi daidai. Da an ce kutila affakun, tunda ainihin an yi magana akan yu'faku anhu man ufik, ma'ana kutilar affakun. Tun da sai Allah ta'ala ya ɗauki wata kalma kuma wadda take nufin ifk, ita ce hirs. Ifk ana ce ma ƙarya ifk saboda ma'anansa ƙire, wato an ƙirƙiro ne, an ƙirƙiro ƙarya dama ba ta, sai aka ce kaza ne alhali babu, sai aka ce an ƙirƙiro. Daga nan sai ana ce ma ƙarya ƙire saboda ƙirƙiro ta aka yi. To hirs ma ya yi kama da hakan. Shi kuma hirs ma'anansa yanko abu, wato shi ma kamar an yanko ƙarya kenan. Kamar aka ce ainihin ya yanko tabarma daga kaba, wato ma'ana ya yanko kaba ya saka tabarma. Ma'ana kamar ka yanko abu, ainihin ka yi wani abu da shi, kamar ka kirkiro shi kenan, kamar ka sana'anta shi, ka yi shi alhali babu shi. To sai makarya sai aka ɗauko wannan kalmar hirs mai ma'anan yankowa, sai aka ce mashi shi kuma sai ana kiran ƙarya ita ma hirs, kamar yadda ake ce mata ifk. Ifk kire, hirs yanke. Wato ana iya cewa mutum ya yanko ƙarya, yana iya cewa ya yanko ƙarya, eh, duk da ana, to sai aka ce mata yanke ita ma'ana. To harrasun su ne masu yanko ƙarya. Kaga wato ma'ana kutilal afaku ne kenan ko masu kirkiro ƙarya. Sai kuma aka amfani da wata luga da ke ma'anan ƙarya din, aka ce kutilal kharaso. Shi ma qatal ma'anansa la'ana ne ainihin shi ma asalin kalmar shi kuma shi ma kamar ainihin asalin kalman qatal ba yana nufin tsinuwa ba ne, amma yau da kullum saboda amfani da kalmar sai ta jure ta zama, ta canza ta zama kan ya zama ainihin ana cewa ainihin kutila da ma'anan lu'ina. San ana ci masan kowa kawo lugan kutila. Na mana ce lu'ina kawai, amma shi ma ainihin kalmar shi ma yau da kullum ne. Idan kalma aka tana ma'ana kaza yau da kullum sai ta juye ta zama ta ba da wata ma'ana. Ya ce ainihin kharrasu ne ce alkazzabuna min asabir qawlil mukhtalif, don an ce innakum da fi qawlin mukhtalif, shi ce masu ƙarya na waɗancan masu zan ra'ayoyi daban-daban.
Harrasuna alladhina yakhrusun, alladhina yakhrusun. Sai ce kuma kazzabuna min ashabil qawl al-mukhtalif, wa asluhu ad-du'a bil qatl. Yawa, asalin kalman kenan. Idan aka ce kutila wani, ma'anan a kashe shi ne, kamar yadda yanzu a lugan yanzu akan yi slogan a ce kamar mutuwa ga America ko mutuwa ga Isra'ila, ma'anan su tsinuwa ne. Asalin shi wato Allah gaggauta musu, Allah kawo gaggauta kawo ƙarshen su, wato tsinuwa ne shi wannan kalma. To ainihin mutum ya addu'a akan mutuwa, to daga nan kuma sai ya ce wa asaluhu addu'a bil qatl ujriya majral la'an, sai aka gudanar shi ma'anan tsinuwa. Nan ba addu'a ne ake ma harasu na su mutu ba. Abin da ake nufi shine Allah an ce su. To Allah fa ke magana, ba wani ne. Da wani ne ya ce Allah an ce su, sai mu ce wasu suka yi la'ana din. To amma wanda ya ce Allah anta din, waye la'anan kenan? Yawwa, ma'ana Allah ya tsine musu. Su wane ne wa'annan? Alladhina hum fi gamratin sahun, waɗannan da suke rafkana a baganniya, domin gamra shi ma kansa rafkana ne. Sai kuma aka ce kuma ainihin su gamra rafkana ne, baganniya, su wanda suke rafkana a baganniya, ma'ana gamarhumul jahal waddara fasahu anil haqqi wa ahlihi. Waɗanda ma'ana ainihin jahilci da ɓata ya sa su baganniya, sai suka rafkana gabarin gaskiya da ma'abota gaskiya, suka bar su, suka shiga wata hanya ta daban. Nan ya ce fi jahalin wa dalalin ya gamuruhum, yana baganniyantar da su, suna baganniya a cikin jahilci da bata. Sahun ya ce gafiluna amma umiru bi, suna marafkana ga abin da aka umarce su, suna ɗimuwa a cikin bata da jahilci. Saboda haka wannan ɗimuwan da suke cikin bata da jahilci ɗin nan sai ya shagaltar da su, ya rafkanar da su gabarin bin gaskiya da amma abota gaskiya, gabarin bin abin da aka umarce su. Yas'aluna ayyana yawmuddin, suna cewa yaushe ne ranar sakamako din. Wato wannan tambaya na nisantawa ne, ba tambaya ce ta a gaya musu nan da shekara nawa ba. Abin da suke nufi shine ba wata rana da za a tashe su a yi masu hisabi, a ba da lada da zunubi, a je aljanna ko wuta. Fakam da in ka ji tambaya dangane da ranar kiyama, masu tambaya suna sun ce ayyana yawmul qiyama, ba suna so a gaya musu ko mata hadal wa'ad in kuntum sadiqin. Ya zo da yawa a cikin mata wai quluna mata hadal ard in kuntum sadiqin. Abinda suke nufi da yaushe ne, ba suna nufin a ce musu nan da shekara nawa ba ne. Abinda ba suna in an ce yaushe yaushe ne kiyama, ba sai a ce musu ai nan da shekara kaza ne, ba abinda suke tunani kenan. Abinda suke cewa yaushe ne, ma'ana ba shi, ba wani kiyama na. To suna cewa yaushe ne ranan sakamako, wato yaushe ne za a taso a hukunci din, ma'ana ba za a yi ba. Yawmuhum 'alan nari yuftanun, ranan ko da su za a fitine su a wuta, ma'anan fitina azaba. Asalin kalman fitina da imtihani da ibtila'i duk ma'anansu guda. Asalin shi shine amfani da wuta a wajen tatso zinari. In an tono zinari tare da gugubin ƙasa da waɗansu da baƙin ƙarfe a haɗe da duwatsu, to sai a sa wuta a ɗoɗana a dunga abin nan fitar da gugubi ɗin da tarkace daga ciki, a fitar da tsintsan Zinariya. Saboda haka sai a ce fitina zahab. Da me aka fitini zinare din? Da wuta. Yawa, to asali yau mu kuma da nari fitinu, ran da za ku kona su kenan a wuta. Amma ma'ana tun da yake ainihin aka fitine su, ma'ana aka dodana musu wuta. So amma su wannan kamar yadda aka ɗebo zinare tare da wa'yansu tarkace wanda ba zinare ba, ka dodana wuta don ka share duk wa'yancan su fice. To su kuma kazalik, su ma haka za a yi musu, su ma haka za a ɗauko wuta a dodana su, a dodana musu akan miyagun abubuwan da suka aikata, amma ba domin a tace su ba, ba don a domin a tace su a fitar da abin kirki ba. Su wannan rannan sakamako ne suke samu na miyagun ayyukansu, wato miyagun ayyukansu ne suka dan ɗanfare da su kuma su yi ta cin wuta. Na ko wanda wuta za ta ci ta kwakwafa shi, sannan daga baya a ce ya wuce. Wani kuma in ta dunga ɗoɗana mashin, ta dunga ɗoɗanan kenan ba rana. To su suna tambayan yaushe ne, alhali ko tabbas a kowane rana. Don ba manta ba karatun baya, bayan Allah ya rantsuwa da abubuwa daban-daban sai ce wa inna ma tu'aduna la sadiq wa inna dina lawaqi. Addin su kuma me su tambaya yanzu? Ayyana yawmuddin. Wasu wato kaga bancan rantsuwan da aka yi suna musu ana magana akan cewa su suna ganin yaushe ne ranar sakamako. Aka ce musu tabbas yana tafi, har Allah har da rantsuwansa, rantsa-rantse ma akan tabbas. Amma su suna cikin maganganu daban-daban, mukhtalif, ra'ayoyi daban-daban wanda ake kirkirowa don a karkatar da mutane gabarin gaskiya. To sai suna cewa yaushe za a yi, ma'ana ba za a yi ba, to ko za a yi. Wa inna lid-dina lawaqi yawmahum 'ala an-nari yuftanu. A ce da su zuqu fitnatakum, ku ɗanɗani azabarku, ma'ana in shi ma'anan fitinar ku ɗin, ku ƙoni wuta ma'ana. Hadha alladhi kuntum bihi tastajilun, wannan shine abin da kuka kasance kuna gaggawansa. Ba shi kuke cewa yaushe, ma'ana inda shi a kawo mana. Har suna cewa inda gaske ne, ma'ana sun ce yaushe suna nufin babu ne, ma'ana inda gaske ne yanzu ai azaba mu gani mana. Har ma suka ce a zo musu da azaba, wato tunda ba a kawo azaban ba yanzu to ba azaban kenan. To da akwai azaba, azaban kuma na da lokaci ne, lokacin kuma na nan na tafe. Duk abin da aka ce masa yana da ajali to ya ma zo, komin dadewa ku. Ballantana ma a nazarin ku ne da nisa, ba wajen Allah ba. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, ranan da za su za a fitine su a wuta ɗin nan a sakamakon sarrafar da su da aka yi gabarin gaskiya. Na an sarrafar da su ne, amma ka san su ma sun sarrafa ko? Me yasa suka sarrafu? An mutum ya zo da son rai, mun karanta wannan baya, ya zo da son rai, abin da ransa ke so sai ya nuna ma mutane, sai mutane su kuma dama suna son su bi son rai. Wani kuma ya zo da gaskiya, su kuma ba su son gaskiya, sai suka ɗauki wanne son ransu. To wa ya batar da su? Su suka batar da kawo kansu yawa. To ko da mun ce an batar da su, eh mun yi daidai, amma su ma batattu ne, ba suna son shiriya ne aka batar da su. To rannan su suna cikin wuta. To a wannan ranan ko to masu takawa, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, suna gidajen aljanna da idan duna na ruwa masu da abubuwan sha kenan masu kwarara. Ido kina su ko da shi ma yake mashi ainihin luga ne ko ba ma aro ba. Ain na da ma'ana daban-daban, ba na ido na da ma'ana daban-daban, ba idon gani kawai ba, akwai idan duna iri-iri a luga. A ce an shuka shi a cikin su don ya zama ido, ma'ana ɗan leƙen asiri kenan, ana ce masa ido. Idon makiya na a cikinmu, ma'ana akwai wanda aka shuka yana kallo domin su, don ya kai masu labari. To akwai ido na ruwa, inda ruwa ke bubbugowa ana ce masa ido. Wannan luga ne sosai tun asali, ba ma aro ba, ba aro ba ne, lugogi ne na ayin, na ma'anan ayin. Kalma ce mai ma'anoni daban-daban. Akwai wata kalma Wadda ita ma'ananta kaza ne, amma sai a are ta a sa a wani wuri, kaga aro kenan. Amma akwai kalma kuma ita ce dai, amma tana da ma'anoni daban-daban, ba mahallin aro ba. To idanduna ma'ana maɓuɓɓugai, maɓuɓɓugan ruwa da abubuwan sha daban-daban wanda suke kwarara. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna karɓan abin da ubangijinsu ya ba su, wato ma'ana sun yarda da abin da Allah ya ba su na kyakkyawan abubuwa. Suna karɓan yarda, masha Allah, sun aminta da abin da Allah ya masu na ya ba su na sakamako. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin. To su waɗannan yan aljanna ɗin nan, to kafin nan, kafin su shiga aljanna din, dama mutanen kirki ne. A ina suke mutanen kirki? A ina? A nan doron ƙasa. A nan duniyansu da aka aje su gidan gwaji, to sai suka zama mutanen kirki, suka imani, suka aikin kirki. Su wa'yancan mutanen da suka shiga wuta, kun ga su sabanin haka ne suke kenan. Su a nan duniya sun ce ayyana yawmuddin, suka gafala, suka shantake, suka bi qaulin mukhtalif. To waɗannan ko su ko mutanen kirki ne, sun bi gaskiya. Sai aka faɗi daga cikin sufofinsu, aka ce kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, sun kasance kaɗan ne na dare suke bacci, kaɗan na dare suke bacci. Wato da daddare ba kasafai suke bacci ba, sukan yi ibada ne. Wani ɓangare na daren su sukan ba da shi domin ibada ne. Ma'anansa kaɗan sukan yi bacci a da daddare, ma'anansa kenan koko mene? Na a cikin Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce kanu aqallal layali yafutuhum la yaqumuna fiha. Ya wannan ma'ana ya da daɗi. Kanu aqallal layali yafutuhum la yaqumuna fiha, kaɗan ne na darare kan kubuce musu, ba su tsaya sun yi kiyamul laili ba. Wato mafi yawan dararen suna kiyamul laili, in ma an sami wani daren da ba su sami kiyamul laili ba sai ɗan kaɗan. Ma'anan shi kenan, ba wai samsam ba su bacci ba, sai ɗan kaɗan. Kaga ke. Sannan kuma a cikin Tahzibul Ahkam daga Imam Bakir alaihi salam ya ce kana alqawmu yanamuna walakin kullaman qalaba ahaduhum qala alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan wata fasara shi ma mai daɗi, cewa ainihin sun kasance suna da sukan yi bacci, amma duk lokacin da suka juya baccin sai sun tuna Allah, sai sun yi zikiri. Lokacin da suka mutum yakan bacci yakan riƙa yana jujjuyawa, ya dan farka ya ci gaba, ya farka ya ci gaba. To su duk al'adan su su ce alhamdulillah la ilaha illallah, alhamdulillah la ilaha illallah, Allahu akbar, su juya alhamdulillah la ilaha illallah, Allahu akbar, sake juya. Duk lokacin da suka farka sai su ambaci Allah. Wato kenan da abdin su kenan. A cikin Kafi har wala yau daga Abul Hassan na farko, walala Imam Kazim kenan, don Amirul Mu'minina shi ma ana ce masa Abul Hassan. Abul Hassan suna da yawa. Imam Kazim Abul Hassan ne, Imam Ali bin Musa Rida shi ma ɗansa, shi ma Imam, shi ma Abul Hassan ne. Akwai Abul Hassan da yawa. To ya ce idza rafa'a ra'sahu min, aka ce aka rawaito cewa shi Abul Hasan al-Awwal idan ya daga kansa daga raka'an farko na wutiri, in yi sallan wutiri ƙarshen dare, yakan ce hadha maqamu man hasanatuhu ni'matun mink wa shukruhu qalil wa dhanbuhu kathir wa laysa dhalika illa daf'atuka wa rahmatuka. Sannan ya ce fa innaka qulta fi kitabikal munzali ala nabiyyikal mursali salawatuka alayhi wa alihi kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Wannan yana cikin addu'o'i ma'surai a wutiri. Idan wutiri ana son kunutun wutiri ya zama yana da tsawon gaske. Wani fasara na kanu qalilan min al-layli ma yahjaun nan yana nufin sallar da suke.
Kamar fasarar wa bil asharihum yastaghfirun, shi ma abin da yake nufi kenan. Wanda mun kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun, gaba magana. To lokacin sahur kuma suna istighfari. Yawa, kaga ba su kaɗan ne na darare suke bacci. Fassaran Imam Ja'far Sadiq ga wannan ya fi ma'ana akan cewa kaɗan ne na dararen su a rayuwarsu ya zama ba su yi sallar dare, mafi yawan dararen su sun yi sallar dare. Yawa, to wa bil asharum yastaghfirun, lokacin sahur kuma suna istighfari. Ma'ana istighfari lokacin sahur shine sallah, domin ita sallah gaba ɗayanta unwanin istighfari. Ma'ana istighfari komawa ga Allah ne. Wato kamar wanda ya tashi da daddare yana sallah, yana cewa ne ya rabbi ka karɓe ni, karɓe ni a matsayin bawanka, kar ka riƙe ni da laifuffuka da zunubaina. Kaga gaba ɗayan sallan tana ma'anan mene kenan? Istighfari gaba ɗaya sallolin da yi. Saboda haka su kuma shi kuma sallan dare ana yin shi ne lokutan sahur, wato gab da ketawan alfijir. Duk lokacin da lokacin ya kusa da alfijir ya fi lada. Wato tun daga rabin dare, kamar sannan za mu karanta qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Ya ba da zaɓi daban-daban na tsayuwan dare, ko duk daren, ko daren sai ɗan kaɗan, ko kuma wasu ka ce daren sai ɗan kaɗan, ma'ana sulusani, ko rabinsa, ko kuma sulusin ƙarshe. Kana da zaɓi duk tsakanin waɗannan. To sulusin ƙarshe na dare dole dama lazim ya shiga cikin jimlan lokacin sallah. Sulusin ƙarshe in wata na rabin dare ya shiga, masha Allah. In ma sulusai ne na dare ya shiga, masha Allah. In daddare ma ya shiga, masha Allah. Amma dai ba a bacci lokacin sahur. Wanda ya tashi bayan isha ya ta sallah, ya sallah, ya kwanta, ya sharari bacci, alfijir fito ya tashi, to lalle ba ƙaramin asara ya ba. Ba a yin sallah farkon dare a rasa shi ƙarshe. Dole duk lokacin sallar zaka yi na dare ya kasance ya haɗa da ƙarshen dare kafin alfijir ya keto. To idan mutum ya har zai sallah ƙarshen dare, ana son ya kasance kuma wuturinsa ya sa shi a ƙarshen dare ɗin ne kafin ketowar alfijir. Ya gama sallolinsa sai ya wuturi, ya zama da wuturi ya kammala sallarsa na dare. Bayan alfijir ya keto sai raka'a biyu na wuturi, sannan sallar subahi raka'a biyu. To kaga sannan kuma har wala kamar da muka karanta baya, har ina ji a karatun Nahjul Balaga ne ko shi ma kuma lokacin a adbara sujud ma mun karanta wannan Nahjul Balaga mun yi cewa daidai kuma bayan keto bayan sallan subahi kuma har wala ba a san mutum ya bacci har rana ta fito, wato ya shagalta da zikirori kenan, har karatun Alkur'ani ne, addu'o'i masurai ne, tasbihohi ne, tahlilodi da sauransu ne har rana ta fito. Ba son bacci tsakanin dulu aini, dulu'ul fajr da dulu'ul shams. To kaga yana nufin duk ƙarshe ya shiga cikin ƙarshen dare, wannan duk ƙarshen dare zai zama ba bacci. Kanu qalilan min al-layli ma yahjun wa bil ashari hum yastaghfirun. To wannan masu da makaranta yana da kyau a cikin kunutin wuturi. Kunutin wuturi ana son ya kasance yana da tsawo, yana da tsawon gaske, ya fi sauran kunutoti tsawo. Akwai wasu masu wasu kunutatu ɗawila. To ni dai gaskiya ban san da wayannan bayan Allah suke wayannan kunutatu ɗawila din. Don sai in ga cewa ainihin in za ka karanta kunuti kwara ɗaya, kunuti ne masuri, amma wani kunuti lalle za ka yi wajen awa 2 kana karanta ba ka gama ba. Duk kuma su bayan Allah da suna karanta. Ce to wannan su lokacin nasu daban ne da irin namu, koya suke ne uku. Kun bayan ya yi raka takwas ne zai yi shafa'i, sannan a wuturi ya wannan kunuti na ɗan awa ɗaya ka. To kunuta ta ɗaura suna da tsawon gaske. To amma dai shikenan da so wani bayan Allah ne. To kunuti dai da shirin masuri iri-iri, in ka duba zaka ga addu'o'in kunuti daban-daban wanda aka rawaito. To idan daga cikin addu'o'in kunuti akwai kalimatul faraj da shi ake so a fara. La ilaha illallah al-halimul karim, la ilaha illallah aliyyul azim, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. To wannan wayannan kalmomi, subhanallah rabbi samawati wal ardi, sunan samawati sab'i wa rabbul ardina sab'i ma fihinna wa bainahunna wa rabbul arshil azim.
Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kalmatul faraj kenan. Bayan nan kuma sai mutum ya yabo ga Allah daidai gwargwado, ya salati ga annabi, ya roƙi alhairai, ya nemi tsari daga sharrori, ya duk daidai ya gama. Kuma sannan sai zuwa ci bayan ya gama daga cikin abin da ake so kuma har wala da sannan za mu karanta a cikin wuturi, har da neman gafara ga mutum 40 a cikin wuturi. Ka so ambace su da sunan su masu rai, ka ce Allah ka yafe ma wani da wani da wani da wani da wani. In ka lissafa da mutum 40, garanti kai kuma Allah zai amsa addu'anka, garanti. Baka rasa komai barin an ka ambaci mutum 40 ka ce Allah ya yafe masa, kai kuma sai Allah ya yafe maka. Sau ka kawo sunan mutane ka ta faɗa mutum 40 masu rai. Dun da nisa ne sai masu rai, akwai ka addu'a mamata daban, ka kawo sunan mutum 40. To sannan kuma bayan duk ka gama wannan sai kai ruku'u. In kai ruku'u ka daga daga ruku'u, to a wuturi ana so ana ƙara wani kunutin na biyu kafin ka soma ya zuwa ruku'u. To shi wannan gajere ne, shine aka ruwaito zaka faɗi wannan kalmomin, ka ce hadha maqaman hasanatu ni'matun mink wa shukruhu qalil wa dhanbuhu kathir. Ka ce ya rabu wannan matsayin kuma wanda dan aikinsa mai kyau dan kankani ne, kuma shukura ɗinsa ɗan kaɗan ne, kuma zunubansa na da yawa, kuma walaysa lidhalika illa daf'uka wa rahmatuka, ba maganin wannan in ba ainihin tunkuɗonka da rahamarka ba. Sannan sai ka ce fa innaka qulta fi kitabikal munzali ala nabiyyikal mursal salawatuka alaihi wa alihi kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sannan ka ce kuma har wala yau tala huju'i wa qalla qiyami. Okay. Sannan ka ce ya rabbi kuma bacci na yayi yawa, yayi tsawo, kuma tsayuwa ta tayi kaɗan, ko da ko duk daren ka tsaya saboda ɗan kaɗan ne. To sai ka ce ya rabbi kuma ɗala huju'i wa qalla qiyami wa ana astaghfiruka ya rabbi fi hadha sahar min kulli dhanbin adhnabtu istighfar man la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nushura. Sai ka sulmuya kai ruku'u ka ce subhana dhil mulki wal malakut subhana rabbil maliki al quddus sau uku. To haka ne. Okay. To Allah ruwayan Ali bin Ibrahim al-Qummi kenan, shi ma yana cewa ruwayansa da isnadinsa daga Muhammad bin Muslim ya ce na ji Abu Abdullah alayhi salam yana cewa innal abda yuqadhu thalathu marrat min al-layl, ya ce ana tashin bawa so uku a dare. Fa in lam yakun atahu shaytan fa bala fi udhanai, in bai miƙe ba to shaytan zai zo ya fitsari a kunninsa. Wato in farkawan farko baka tashi ba, na biyu baka tashi ba, na uku to sai shaytan ya zo ya mara da fitsari a kunni. To shikenan. Sai ce kuma shi Muhammad bin Muslim ya ce na tambayi Abi Abdullah alaihi salam dangane da faɗin Allah azza wa jalla kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sai ya ce kanu aqallu layali tafutuhum la yaqumuna fiha. Yayi kama da wancan fassarar na wanda muka faɗi. Ya kasance kaɗan ne na darare sukan kubuce musu ba tare da sun yi kiyamul laili. To kuma wa bil asharihum yastakbirun, akwai ruwaya daga gare shi na cewa kanu yastaghfiruna fil wutr 70 maratan fi sahar, sukan yi istighfari sau 70 a wutri. Wato cikin har wala cikin kunutun wutri akwai istighfari sau 70. To wannan ɗaya daga wani ɓangare daga cikin isanin su, su wa'annan muhsinin ɗan yan aljanna ɗin nan sun kasance kaɗan ne na dare suke bacci, mun ji ma'anansa. Kuma lokacin sahur suna istighfari, shi ma mun ji ma'anansa, suna sallah kuma suna shafa'i da wuturi, a wuturin kuma su istighfari. Nan a cikin tafsirin yana cewa wannan da abu din mutanen kirki kenan, wato kaɗan ne na dare suke bacci, suna jin tsoron ubangijin, suna tuba gare shi, Su ko akasin sai ce alal aksi min al mujrimina alladhina la hamma lahum wala shagir illa shahawat wal muladat. Yawa, akasin su kuma mujrimai wanda ba su da wani abin da ya dame su, kuma sai su shagalta don daidai wannan lokacin kuma gafalallu suka fi jin daɗin bacci, don bacci ya fi daɗi a ƙarshen dare. Shi kuma gafalalle bayan ya yi sharholiya tun bayan isha, ya yi sharholiya can ƙarshen dare, sulusun dare na ƙarshe, sai ya zo ya rashe rashe, ya sharari bacci. To shi kuma nasa da abin kenan. Ka zo su gafalallu duk ko ma duk daren wani lokaci sukan sarrafa shi ne duk gaba ɗaya suna baganniya, tun ba daren da gobe ba za su aiki ba, weekend haka nan sukan yi, sai ya zama sai a kwana ana sharholiya, sai a wuni ana bacci, suna shan shagali. To kaga duk dama ne aka ba kowa, an ba da dama domin kai aiki don gobe. Wani sai ce a wannan daman lokacin da zai amfani da kenan ya sha shagali. To ya sha shagali, ba shi kenan ba. Ran da aka zo sakamako fa, wanda ya amfani da daman sa ya biɗi lahirarsa, shine lahira za ta amfani shi. Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Ba ma'lum ana wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. To kuma wannan wata sifa ce kuma ta muttaqina din, wato an ba da sifa muttaqina guda biyu ana da daddare suna sallah, to sai kuma aka ce a dukiyoyinsu kuma akwai haƙƙi na masu tambaya da man da ba su da shi, maharumai wanda aka haramta ma. Mai tambaya shine mai bara, mai cewa a bashi. Maharumi shine wanda bayi da shi, ya rasa, amma bai koda bai tambaya ba. Nan zan karanto mana wasu daga cikin ba'adin ruwayoyi akan su wane ne sa'il, wane ne maharum. A cikin Tahzibul Ahkam daga Safwan al-Jammal daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce faɗin Allah azza wa jalla lisa'il wal mahrum, ya ce al mahrum al muharib alladhi qad harama kad yadihi fi shira'i wal bay. Maharumi shine wanda yake da sana'a. Muharib haka mukan ce da Hausa sana'a, mu a wurin kowane aiki muna ce mashi sana'a ne, amma in dai in larabci ne sahihi, sahihiyar larabci, sana'a shine abin da ake aikatawa da hannu, dangin kaman kira da saƙa da sassaƙa, su ne ake ce masana'a. Amma da wasu shikenan, tun da wasu muke magana, kamar da a ce me ya sana'arsa, a ce ai yana aiki a ofis ne. A wurin mu ba sunan sana'a ba, amma duk nau'in aiki da kake domin rayuwanka sunan sahirf, sunan sahirf. Kamata ya mu ce ma wannan kasbi da Hausa, tun da kasbi Bahaushe na iya faɗin kasbi, yana iya fahimtar kasbi, wato wani abin da kake yi. Da tsohuwar Hausa ana ce mishi tsohuwar wuri, amma wannan ta ya kamata ya wurgi da kalma din, ba daɗin faɗa mu. To shine wani aiki da mutum yake don ya sami abincinsa, kowane irin nau'in aiki ne yake na halas, shi ake ce ma kasbi ko kuma hirf ko ma wani iri ne, amma sana'a wani ɓangare ne nasa. Amma da Hausa in ya ce sana'a yana nufin duka ne, ko ma mai mutum yake don ya sami abincinsa sunansa a wajen Bahaushe mene? Sana'a. Yau to da ake Hausa muke. To shi maharumi to yana da sana'a, amma ainihin bai ishe shi na ya sai abin da yake da buƙata yau da kullum. Wato yana aiki yana samu, amma bai ishe shi, shine maharumi. Har wala yau a ciki a wani ruwaya daga Abi Ja'far da Abi Abdullah duka sai al-mahrum ar-rajulu laysa bi aqlihi ba'sun wala yubsatu lahu fi rizqi wa huwa muharib. Suka ce maharumi shine wanda babu laifi da hankalinsa lafiya lau, hankalinsa lafiya lau, jikinsa ma lafiya lau, amma arziki bai wadace shi ba, duk da kuma yana sana'a, shine maharumi. Wato wasu kan ɗauka idan mutum yana da aiki sai a manta da shi, amma cin abu an kawo ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa, zaka gane su da alaman su ba su tambayin mutane bisa naciya, ba su da shi amma ba za su roƙa ba, saboda suna kiyaye mutuncinsu, ba su san ma a san ba su da shi.
To su an ƙarfafa gwiwa wajen bayarwa. Akan ce kuma maharumi shine wanda yake da shi, wata rana wani abu ya taso ya rasa, kamar wata musiba ta auka ma dukiyansa, kamar gobara ko sata ko wani haɗari ya faɗa ma dukiyansa, ya koma maharumi. Sa'il ko shine wanda yake tambaya, wanda da bakin zai ce a bashi, kuma ma ya nace ya dunga cewa a bashi, a bashi, a bashi. To shine sa'il. To shi ma ana bashi, amma maharumi ya fi wanda baya tambaya, ko ba lura ba? Sa'il ana bashi, amma kowanne bayan shi daidai darajarsa ne. Ba sa'il wanda zai zo ya ce ko kun ci ko rage, masha Allah, an rage a bashi, kuma ba ce da Allah almajiri haƙuri, masha Allah. Sa'il kenan. In aka dan kawo dan abin da ya dan saura aka bashi, sai kaga yana ta murna. Ko in babu kuma ai magana mai daɗi, ba a koran shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, kana tsaya daka masa a ce ka dame mu. In ko a bashi ko ai masa magana mai daɗi. To sa'il kenan. Amma maharumi shi baya roƙo. To su wa'annan mutanen kirki ɗin nan, innahum kanu qabla zalika muhsinin, baya ga sallah, a cikin dukiyansu akwai haƙƙin wa'annan mutane, da mai bara da wanda baya yi, sukan ɗiba su bayar. To kaga wa'annan rumuzi ne guda biyu na ayyukan kirki. Wa'annan su ne kawai abubuwan kirki? Suna da yawa ayyukan kirki, amma inda kaga mutum yana wa'annan guda biyun, to sauran ma sun zama ƙanana. Alal misali, in yana sallah da daddare, to da za mu ce yana karanta Alƙur'ani, to za mu ga ai da ma ko ba mu faɗa ba. Da za mu ce yana azumin taɗawu'i, sai mu ce ai dama ko mu faɗa ba. Ko ba lura ba. Da za mu ce yana kaza, yana kaza, to muka ce kuma ai shi malam bayarwa, akwai bayarwa. Da wanda ba da shi, da wanda ya mai da mai roƙo da maras roƙo, haka yakan dunkula a ɓoye. Shi mai roƙo kana iya bashi, kowa yana gani, bai damu ba. Amma shi ko maharumi yana da kyau a ɓoye ne, ba a san ma an bashi ba. To kaga, to shi kuma sai aka ce yana yin haka nan. To kaga akwai buƙatar mu ce ai yana ba da sadaka, ko yana sada zumunci, ko yana da kaza, duk wayannan duk rumuzi ne guda, ramzi ne, wato alamomi ne guda biyu na ayyukan kirki, sai aka faɗi muhimman. Kaga su wayannan mutanen kirki ne ma'ana. Daga cikin ayyukan mutanen kirki ɗin akwai sallah da daddare. Ka san muka ce sallah da sai mun ce suna hamsu salawat? A ba sai mun faɗa ba. Tunda wanda baya ga hamsu salawat din ma har da wani na wani, an ce wani dan uwa, wani surukinsa ya kai shi ƙara kotu, ya ce lalle sai a raba auren, wai sun ƙara sallah, ya ce ma alƙali sun ƙara sallah ne, an ce a biyar suna yin shida. To sai alƙalin ya ce shi yana fata ‘yarsa ta sami mai sallah shida. Wai salloli, sallah ne suka ƙara, suna maimakon biyar su suna yin shida. To ai idan aka ce yana biyar aka ce yi sai ya shida, ko ba ka lura ba, to ai kaga ya rage ne ko ya ƙara ne? To sallan dare ba ƙarin sallah na shida ba ne, biyar ne sallolin wajibi, amma wannan nafila ne. Amma har mutum yana yin nafila, in kaga ba ma sai ka tambayi, ba sai ma za ka tambayi farali ba, tun da sai da ya farali sannan ya ɗora nafila. Haka nan ma aka ce haqqul lisa'il wal mahrum, ba sai ma ka ce zakka ba, don haqqul lisa'il wal mahrum ya wuce zakka. To wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin ƙasa kuma akwai ayoyi ga masu sakankancewa, da ma a cikin kawukanku, ma'ana akwai ayoyi. Wa fi anfusikum ayatun kenan lil muqinin afala tubsirun, shi ba ku gani ne? Wato akwai ayoyi masu shiryatarwa ya zuwa ga cewa ita rayuwar nan akwai tabannanin manufa, wanda ya nuna akwai yawmuddi. Domin ayoyin nan suna nuna azaman Allah da iliminsa da ƙudurarsa da iradansa da wahadaniyansa.
Da rahamarsa da sauransu da sauransu. Duk ayoyin da suke sama suna nuna muku. Wa fil ardi a ƙasa kai, wa fil ardi ayatu, a ƙasa akwai ayoyi birjik. Faɗin mai faɗi a waƙe, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Wannan waƙe mawaƙi ne cewa a kowane abu akwai aya wadda take nuna Allah ɗaya ne. Da za ku lura, ko da kuke neman, kuke da ma'abota ƙaulin mukhtalif ɗin nan, to da ma za ku yi nazarin ƙasa, to da kun ga ayoyi isassu wanda suka wadace ku. To kuma ma ba nan ba, wa fi anfusikum, kuma akan kanku shi ma akwai ayoyi. Ma'ana afala tusu, ba ku ga duba ne? Yanzu mutum ya dubi kansa mana, ya ishe shi aya. Shi mutum Allah ya halice ka mai ji, mai gani, wani lokaci kai fushi, wani lokaci kai murna, wani lokaci ka ji yunwa, wani lokaci ka ƙoshi, wani lokaci gasu gasu nan. Don nan kuma duk cika ayoyi ne na Allah. A cikin Majma'ul Bayan, wa fi anfusikum afala tubsirun, ya ce afala tarawna annaha musrifatun min halin ila hal, ba ku ganin kawo kanku? Mutum ya dubi da kansa mana, ma'ana ya dubi da jikinsa ya ga yadda yake ake sarrafa shi daga wani hali zuwa hali. Yawa, kamar misali da can, da lokacin da aka haifo shi jariri yana nan, ya zama yaro, ya fara ɗan girma, ya zama ɗan sagari, ya zama saurayi, ya zama mai cikakken halitta da tsawo da sauran, sannan kuma ya zama dattijo, sannan ya fara tsofewa, ya tankware kuma shi ke. Wannan ma aya ce, da hali zuwa hali, da kuma a cikin wannan halin halulukan da yake cancanza, da kuma halin da yakan canza na yanayoyi daban-daban da yake samun kansa, kamar yarda da fushi, yunwa da ƙoshi, da ire-iren waɗannan halulukan nafs, kuma banda gangan jiki, da halin da ke zuwa ma rai ɗinsa, su ma suna cancanzawa. A cikin Usulul Kafi da isnadinsa daga Abul Hasan Rida, hadisi mai tsawo, a cikin wani mutum zindiki yana ma Imam Rida tambayoyi. Wani mutum zindiki yana sai ce fa a birni matakan. Sai Abul Hasan alayhi salam ya ce inni lamma nazartu ila jasadi wa lam yumkinni fihi ziyadatun wala nuqsan fil ardi wat tawl wa daf'i al makarih an wa jarr al manfa'ati ilayhi, alimtu anna li hadha al bunyan baniya, fa aqrartu bihi ma'a ma ara min dawran al fulki bi qudrati. Yace ni, in ji Imam Rida alayhi salam, ke cewa yayin da na dubi jikina na ga cewa ba zai yi in ƙara shi ba, ba zai kuma in yi in tawaye shi ba, tsawo da faɗi da tunkuɗe abin ƙi da jawo amfani. Sai na san cewa wannan gini, wannan jikin mutum gini ne ai, sai na gane cewa wannan gini yana da magini, akwai wanda ya gina shi. Sai na tabbatar da cewa bisa abin da nake gani da kuma na jikina da kuma jiwawan falaki, yadda nake ganin jiwa dare da rana da kuma wata da taurari da rana da ƙudurarsa, wa in sha'i sahabi wa tasrifin riya, da kuma faruwan faro giragizai da bugawan iska, ko bajirar shamsu wal qamar wan nujum wa ghayra zalika, da kuma gudanan rana da wata da taurari da sauransu. Sai na gane min al-ayatil ajibatil bayyinat, wa'annan ayoyi ne masu ban mamaki wanda suke bayyana cewa to lalle wani ne bai. Alimtu anna li hadha muqaddaran wa munsha, na san wannan akwai shi da wanda ya kaddara su, akwai wanda ya faɗe su. To shi zindikin yana tambayan shi ta ina ya san akwai Allah kenan. Wannan shi ma wani hadisin ne, wani mutum shi ma ya miƙe tambayi Amirul Mu'minin alaihi salam, ya ce ya Amirul Mu'minin, bima arabta rabbaka, da mai kasan Ubangijinka? Qala bi fashil azmi wa naqdil hammi, Ya ce na san shi ne da bacin azama da warwaran himma. Wato ya ce lamma an ahamamtu fahala baini wa baina hammi wa azamtu fa khalafa alqada wa azmi alimtu anna almudabbira gairi. Yayin da ne azama zan yi wani abu, sai na ga wani abu ya zo ya hana ne himmantu zan yi wani abu, sai na ga kuma an warware ma, sai na san kai, ashe mai shirya abubuwa din ba ni ba ne. Eh mana in bakan kai niyyar zaka yi wani abu ba, wani lokaci ma sai ka manta. Akwai a cikin lokacin da manzo Allah bayan buɗe Makka, ya sai yana dawafi akan jaki yana kewayawa, sai wani ya sa hannunsa a kuben wukansa inja, yana nufin ya daba ma annabi cikin mushrikan Laraba, wanda dai shi yana jin haushi gashi an ci Maka da yaki an burgurguza gumaka, sai ce in ya zagayo sai in daba mashi, tun shi kaɗai yake kewaya. To sai ya gan shi ya karkato ya zo gab da shi ɗin, sai ya riƙe kuben yana shirin zai zaro, in ya zo daidai shi ya daba masa. Zuwa can sai ya wuce, sai ya duba sai ga a ya ma ya wuce. Kuma lokacin yana ganin shi, amma lokacin da yana ganin shi yana wucewa, amma ya manta zai daba masa wuka. Sai ya wuce sai ce to sai ya dawo kuma in ya sake wuka shi sai ya sake riƙe kuben sosai yana shiri, sai kuma sai ga ya wuce, sai ce kaga ya wuce kuma ban daba masa ba. To a na uku sai ce kaki wani na iko da zuciyar nan. Shi da kansa ya faɗa, wurin shi aka ruwaito, ba shi wani ba wani ya shi ya faɗa, ya ce shi sannan ya gane cewa lalle akwai wani mai iko da zuciyarsa. Alladhi yahulu bainal mar'i wa qalbi. Haka ma wani shi ma a Hunain cikin su dai wanda suke gana an ci Maka an tafi da shi ma yayi shi yan irin wani ce gashi a bayan annabi yana tsaye, annabi na kan doki, shi ma yana kan doki, kuma yana bayan sa dab dab da dab, sai ga kawai ya daba masa wuka kawai. Shi ma sai ya ga ya manta abin da yake so yi. Shi ma shi ya faɗa, ya ce shi ya san cewa in ya kaman zai sai ga ya manta, har sai kuma dai daga ƙarshe fince ce kai akwai mai iko da zuciya. To idan mutum ya yi niyyan zai abu, ya gagan kuma ba yana da imkaniya, ba abin da zai hana shi, sai ga bai yiwu ba, to ya san ashe mai akwai mudabbir ba shi ba. Shi yan irin wannan a Kitabut Tauhid da isnadinsa daga Hisham bin Salim ya ce an tambayi Abu Abdullah alaihi salam dangane da wannan, aka ce bima arabta rabbaka, shi yan wanda aka taɓa amirul mu'minin, sai ya ce bi fasil azmi wa naqdil ham. Shi ma ya kama da wancan, azamtu fa fasaha azmi wa hamamtu fa naqada hammi. Shi yan iri ne da abin da amirul mu'minin ya amsa, cewa in ne niyan zan yi abu sai ga kawai sai ga kawai an warware mani shiri na, sai ga bai yiwu ba, sai na san cewa to wannan yake da iko. Da kai ke da iko ba sai ka abin da ka ga dama ba, sai ka kana da niyyar abu sai ka ga an warware maka niyyar, an shiga tsakaninka da zuciyarka. To wa fi anfusikum afala tusirun, kina kan kuma yanzu ba ku ganin aya. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Wa fis sama'i rizqukum kamar magana ce ta kashin kanta. Wa ma tu'aduna fa wa rabbis sama'i kamar a jerin, tun da yake ko da yake aya ta raba amma ma'ana ya hada. Dun da an ce wa fi anfusikum ma'ana aya, wa fi anfusikum aya, inda ya ce wa fil ard, wa inda ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin, sai ya ce wa fi anfusikum ma'ana wa fi anfusikum aidan ayatun lil muqinin. Yawa. To afala tusu masu gani wa fil sama'i rizqukum, arzikin ku kuma a sama yake. Wannan magana ce mustaqiliyan kanta, arzikin ku kuma a sama ne, wato ma'ana arzikokin ku da wanda kuka yi rayuwa akai Abincin ku ne, suturan ku ne, abin shan ku ne, menene ku duk daga sama ne. Ma'ana ainihin ana dabbara shi ne, ana shishirya shi ne, ba ainihin wani abu ne wanda yake ku kuke tsatsara shi ku yi ba, ana juya shi ne daga sama. To sai kuma aka ce wa ma tu'aduna, duk abin da ku ake muku alƙawarin nan, fa wa rabbis sama'i wal ardi. Wannan Allah ke magana, amma ya rantse da kansa kenan, na rantse da ubangijin sammai da ƙasa, innahu lahaqq. To da fa gaske ne abin da ake muku alƙawarin sa cewa za a tashi bayan mutuwa, za a yi sakamako, akwai wata, akwai aljanna. To na rantse da ubangijin sammai da ƙasa, da gaske ne. Misal ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke furuci. Yanzu kana magana da bakin ka kake magana, kana shakku dangane da waye ke magana? Kana shakka? Sai a ce wa yake wannan magana? Kace ni ma haka rage magana ta fito, ni ne ko zai yiwu? Kamar yadda ka san kana magana kai ne, to haka abin yake daram, kamar an taso kiyaman, kamar kuma an yi hisabin, kamar kuma an koma makoma. To fi sama'i rizqukum yana da abin nan fassarori daban-daban. Na ba ku ɗaya daga ciki ne. Wato arzikokin bayi daga sama ne. A wani ruwa aka ce ruwan sama kenan, almatsar yanzu minas sama, ruwa ne da ke sauka daga sama. Fa ya kharuju fa yukhruju bihi aqwatul alam min al-ard, sai a fitar da abinciccukan mutane daga ƙasa. Wato in ruwa ya sauka daga sama sai tsire-tsire ya fito, kun ga arzikinku, ma'ana arzikinku abin da kuke rayuwa a kai daga sama yake, saboda ruwa ya sauka daga sama sai tsiro ya tsiro daga ƙasa. Ko kuma kuna da ku da dabbobinku kuna cin tsiren ne, ku ci tsire-tsiren, ku ci dabbobin, su kuma dabbobin har da ma na ruwa duk sun dogara da ruwan ne ko? To shine wa ma tu'aduna min akhbar raj'ati wal qiyamah wa akhbar lati fis sama, da abin da kuke ake muku alƙawarin sa kuma zai auku na labarukan ruwayoyin da aka ga muku na rij'a da kiyama. Yawa, don akwai rij'a kafin kiyama. Rij'a ba a ce kowa da kowa ne zai dawo ba, amma dai wasu ba'adin bayi za su dawo, wasu ba'adin bayi muminai da waɗansu ba'adin bayi fajirai za a taso su a wannan doron ƙasa ɗin kafin kiyama. To kuma akwai kuma kiyama lokacin za a taso daga tun daga na farko har na ƙarshe, ba wanda za a rage. To wannan abubuwan da ake baku labari to gaskiya ne. Akwai wani hadisi mai tsawo, an tambayi Hassan bin Ali alaihi salam, hadisi mai aka tambaye shi dan abin sarkin Rum ya tambaye shi wannan labarin, na mun karanta shi mai da ɗan tsawonsa a wani muhalli, cewa lokacin da sarkin Rum ya ce yana son ya fahimci tsakanin sarakunan nan biyu na musulmi wane ne ke kan gaskiya, tsakanin Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minin da Muawiya dan Abi Sufyan, wake da gaskiya a cikin su. Sai ya aika musu da takardu su biyu, ya ce kowannen su ya aiko wanda ya fi ilimi a cikin al'ummarsa, don yana da tambayoyi, don akwai shi da a Taura an ba da bayani dangane da musulmi, an kuma ba da bayanin yadda za su kasance da sauransu a cikin yana da shi. Saboda haka sai ya aika ya ce ainihin su turo wanda ya fi ilimi a cikinsu, a cikin al'ummarsu. Wato shi Amirul Mu'minin ya tura wanda ya fi ilimi baya ga shi ne, sai ya tura Imam Hassan al-Mujtaba. To kuma shi kuma Muawiya sai ya tura Yazidu. To na ba wannan ne mahallin maganan ba, magana na da tsawo a wani hali ɗajin mun taɓa karantawa mai tsawo yadda ainihin abin ya kwashe. To cikin tambayoyin da shi sarkin Rum ya tambaye shi, ya ce a ina ne arzikin mutane suke, arzikin bayi daga ina ne? Sai Imam Hassan ya ce arzaqul ibad fi sama'ir rabi'a tunzilu bi qadarin wa tusudu bi qadar. Yace arzikokin bayi yana sama ta huɗu ne, Ana saukowa da daidai gwargwado, ana riƙe, ana yalwata daidai gwargwado. Shi kuma yana duba Attaura ne, in ya faɗa sai ya kaɗa kai ce ka faɗi gaskiya. In ba a manta ba, a mahallin shi ya fito da surorin annabawa daban-daban, kowane ya nuna mai zai sai haka sai ce shi bai sani. Duk annabawa gaba ɗaya su an kawo mashi wani sanduki, daga ciki a cikin hotunan dukkanin annabawa, kowanne aka nuna, sai Imam Hassan Mujtaba ce wane wannan wane ne, wannan wane ne, wannan, har da aka kawo kan kakansa sai ya fashe da kuka ya ce wannan kakana ne. To labari ne mai tsawo a mahallinsa. To a cikin dai wannan akwai batun rizq, shi yasa muka kawo wannan magana cewa arzikin mutane dama Allah ya kaddara shi, ya aje shi a sama ta huɗu, yana saukar da shi daidai gwargwado. To a cikin Ilal Shara'i, Amirul Mu'minin alayhi salam yana cewa idza faraga ahadukum min as-salati falyarfa yadayhi ila sama wal yansib fi du'a. Idan ɗayan ku ya gama sallah, to ya ɗaga hannunsa sama ya shiga addu'a. Sai wani zindiki ya ce, ya amiral mu'minin, alaysa Allahu azza wa jalla fi kulli makan? Ya ce Allah ba ko ina yake ba? Qala bala. Qala falima yarfa'u yadayhi ila sama? To me zai sa mutum ya ɗaga hannunsa sama? Faqal aw ma taqra'u wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adu. Ce baka karanta inda aka ce arzikin ku a sama yake ba, da abin da aka ce muku alƙawari. Fa min aina tadlubu rizq illa min mawdi'ir rizq? Aina kake neman arziki sai abin da arzikin yake. To kuma wa ma adallahu azza wa jalla fi sama, abin da Allah ya maka alƙawari na arzikin yana sama ne. Shigen irin wannan akwai wani ruwayan shigen haka nan, shi ma wani zindiki din ne ya ce to ya me yasa ake daga hannu zuwa sama? Cikin Kitabut Tauhid, ɗaya da cikin zindiƙai ya ce, ya tambayi Abi Abdullah ya ce famar farqu baina an tarfa'u aydiyakum ila sama wa baina an takhfuduha nahwa al-ard? Ya ce me bambanci tsakanin ku daga hannun ku zuwa sama da ku sa a ƙasa? قال أبو عبد الله عليه السلام، سي أبو عبد الله عليه السلام وذلك في علمه وإحاطته وقدرته سواء. Yace daga hannunka sama ko sauke shi ƙasa a ilmin Allah da tsurtsawansa da ƙuduransa duk ɗaya ne. Walakinahu azza wa jalla amara awliya'ahu wa ibadahu bi raf'i aydihim ila sama nahwa al-arsh. Amma Allah azza wa jalla ya umarci waliyansa da bayansa da su daga hannunsu zuwa sama ta fuskacin al'arshi, la'annahu ja'alahu ma'adinar rizq, don a nan ya sa ma'ajiyan arziki. Yau ba da yawan sukan irin waɗannan mutane, ban san me zan ci, waɗannan zindiƙai ne wanda aka yi a zamanin waɗannan. Amma akwai waɗansu mutane da suka zo, ban san me zan ce musu ba, su kuma cikin hujjojin da suke kafawa na cewa wai Allah yana sama ne, har da wai me yasa ake daga hannu sama? Bai ya zubillah, daga hannu zuwa sama to kaga umurni ne. Har wasu ma suna adawa da yin addu'a daga hannu, wai a ce a daga hannu kawai kai addu'an ka kawai. To an umurce mu ne, shi ma ka fasa addu'an ma gaba ɗaya mana ka huta. Tun da yake mai bayarwa shi yake bayarwa, kuma inda ya aji arziki ya ce kuma ga yadda za a biɗa, to ba sai ka yadda ya ce ba don ka samu, shi ne kawai illa iyaka. A cikin hisab, ban sani ba ko wata rana za mu kawo wayansu babubukan ilimi guda 400 da Amirul Mu'minin ya sayar da sahabbansa. Kullum mukan gutsuro wani daga ciki, muke a cikin wannan babukan ilimi 400 akwai kaza, sai mu gutsuro dan kit mun shayi. To ban san ko wata rana mu zauna duk 400 mu karanta ba. Shi ce a cikin babukan ilimi akwai babun mimma yasluhu lil muslimi fi dinihi wa dunya. Wannan babin abin da yake muke maslaha ga musulmi a duniyarsa da lahiransa. Sai ya ce idza faraga ahadukum, magana mai tsawo ne, dan yankowa kaɗan ne, in ɗayan ku ya gama sallah kenan. To bayan magana mai tsawo sai ya ce ainihin Daga cikin abubuwan da suke kawo arziki, ya ce gaslul ina wa kashil fina mujallabatul rizq. Wanke kwano, tun da ke zama kwano muke amfani da ina shine abin da ake zuwa a mutum ya wanke kwano da kuma sharan ɗaki, to na jawo arziki. Kaga wanke-wanke da shara ana ɗaukan wani ne zo yi, ka san manya ba su. To wanke-wanke da shara yana kawo arziki. Alamomi ne na rashin girman kai, don da wasu ai sun fi ƙarfin sai dai su ci a zuwa wanke masu. Ka gane haka masu suɗa kwano, ka ci ka suɗe, bayan ka suɗe ka zuba ruwa ka sha, yana kawo arziki. A cikin Sahifa Sajjadiya akwai addu'a ga ɗalibin rizq. Wannan insha Allah bari mu tsallake wannan, yana magana na da tsawo, lokaci na hararan mu. A cikin Kitabut Tauhid har wala yau da isnadinsa daga Ja'far bin Muhammad alaihi salam yana cewa wallazi ba'atha jaddi Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi bil haqqi nabiyya inna Allah tabaraka wa ta'ala la yarzuqu al-abda ala qadri muruwati ala qadri muruwa wa inna al-ma'unata la tanzilu ala qadri shiddati al-bala. Na rantsi da wanda ya aiko da kakana da annabi da gaskiya, Allah tabaraka wa ta'ala yana arzuta bawa a daidai gwargwadon mutunci. To kaga mutunci yana kawo arziki ke, muruwa, halaye na dattaku. Kuma taimako na sauka da daidai gwargwadon tsanani da bala'i. Wato ana cikin wahala da tsanani, to taimako na sauka daidai gwargwado. Inna ma'al usri yusra. Har wala a cikin dai kitabar tauhid din dai, daga Ali bin Abi Talib, wannan ruwayan shi ma Ja'far bin Muhammad ne, daga ruwayan daga Ali bin Abi Talib alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa Annabi ya ce ma Ali, ya Ali, innal yaqina alla tarda ahadan ala sakhtillah. Yaqini shine karka yadda da karka yardar ma wani bisa sabon Allah, wato karka yi wani abu wanda wani zai yarda amma Allah ya fushi, shine ma'ana Allah turdiya kenan, Allah turdiya ahada, karka yardar da wani ala sakhtillah, bisa fusata Allah, wato kai wani abu wani ya yarda Allah ko ya fushi. Wa Allah tahmidanna ahadan ala ma ataka Allah, kuma karka gode wa wani bisa abin da Allah ya baka. Wato duk lokacin da Allah ya maka baiwa, to wannan daga wajen Allah ne. Wala tadhummanna ahadan ala ma lam yu'tika Allah, kar kuma ka zargi wani akan abin da Allah bai baka ba. Wannan yaqini ke kawo wannan duk babobin yaqini. Fa inna rizqa la yajruhu hirsu haris wa la yasrifu karhu karih, domin arziki kwaɗayin mai kwaɗayi baya kawo shi, kuma ƙin mai ƙi baya tunkuɗe shi. Wannan hadisi mai tsawo ne, ɗan wannan muka yanko. Ya Ali, ya Ali, wannan shi ya shafi babin namu da muke ci. Har wala da shi a daidai ke cikin kitabin tauhid din ne, daga Imam Jafar Sadiq alayhi salam, wani mutum ya zo masa ya ce da shi, bi abi anta wa ummi izni mau'iza, na gamar da kai da iyayena, kai man wa'azi. Faqala alayhi salam, in kana Allahu azza wa jalla qad takaffala bi rizqi fatima muka limadha, wa in kana rizqu maqsuman farhisu limadha. Yawa cikin abin da ya ce masa, ba wannan ne kawai wa'azin ba, wa'azin na da tsawo, amma wannan ya shafi babin da muke karanta. Ya ce idan Allah shi ya riga ya lamunce maka arziki, to menene zai sa kai ka damu da bida?
Na magani da mene? Kuma in Allah ya riga ya yanka arziki, to kwaɗayi kuma saboda mene? Dangane da wannan akwai faɗin wayansu baitoci na Sayyid Shuhada al-Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi, a lokacin da aka gaya masa labari akan hanyarsa na zuwa Karbala, aka ce aka ba shi labarin cewa an kashe Muslim bin Aqil, ya kuka ya ce Allah rahamshi Muslim bin Aqil. Sannan sai wayansu baitocin waƙa guda huɗu wanda ya shafi babin nan, baiti ɗaya ne, amma duka abubuwan guda huɗu ɗin duk suna da muhimmanci don yi magana dangane da duniya da jiki da arziki da kuma mutuwa. Ya ce fa in takuni duniya tu'addu nafisatun fadaru thawabillahi a'la wa anbalu, wa in takun al-abdanu lil maut unshi'at faqatlu mar'in bis-sayfi fillahi afdal, wa in takun al-arzaqu qasman muqaddara faqillatu hirsul mar'i fi rizqi ajmalu. Wannan shi ya shafi babin mu. Idan dama arziki an riga an kaddara ne, fa in takun al-arzaqu qasman muqaddara, idan arzikoki dama yankakke ne an riga an kaddara, to fa qillatu hirsul mar'i fi rizqi ajmal, to ƙarancin kwaɗayin mutum a arziki shi yafi kyau. Wato kwaɗayi na kawo wadata, da haka nan ne da makwaɗaita sun wadata. Makwaɗaici sai ya ta kwaɗayi kwaɗayi, amma ba zai samu komai sai abin da aka kaddara masa. To sai ce wa in yakunil amwalu da tarki jam'uha fama balu maksurin fama balu matrukin bihil mar'u yabkhalu. Idan kuma dukiyoyi duk ana tattara su ne don a basu, to me zai sa abin da za a bashi mutum kuma yake rowansa? In ka tattara ka tattara sai ka kwashe ka je kabari, ka je lahira ce ina wani, ka dago da tarkacenka. Zikau za ka taso gobe kiyama zigirgir ba komi, hatta kalmiwa sai ka bari, har zobe ba ka tasowa da shi. To in haka nan ne, to menene abin da za ka bar shi nan kuma kake rowansa? To lokaci na ta hararan mu, wal Allah cikon wannan maganan na ko so mu kammala maganan, akalla sai mu je babi na gaba. Har wala a cikin dai kitabar tauhid abubuwa da dama, to kitabar tauhid na Saduk shi ma cikin abubuwan da ke kawo arziki har da cewa kafful adawa qillatul hasbi yazidani fi rizq. Wannan faɗin Abi Abdullahi alayhi salam, ainihin kame cutarwa gabar mutane kenan, da kuma ƙarancin hayaniya, hargowa suna ƙara arziki. To akwai kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, at-tauhidu nisfuddin wastanzil ar-rizq bis sadaqa. Tauhidi shine rabin addini, kuma sadaka ke saukar da arziki, ka bayar a baka. To insha Allah nan gaba za mu tashi hal ataka hadithu dayfi Ibrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shirye da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.